سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
A wurin da kila ake buƙatar za a yi wani aiki, kana ganin babu wanda ya cancanci wannan aikin ya fi ka sani da idan muka kalli suratu Yusuf, abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da Azizu Misr, ya ce mishi: "Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim." Mun gane jama'a, Allah ya. Wa minha qillatu mura'ati mashaa'iri al-akharin. Daga cikin rashin kula da ladubban tattaunawa akwai ƙarancin kiyaye mashaa'ir, yanayi, damuwar mutane. Ga mutum abu ta yi mishi daɗi, ya yi mishi daɗi ko kar ya yi mishi daɗi, duk ɗaya a wurinka, ba daidai ba ne. Wa muwajahatuhum bima yakrahu, da fuskantar mutane da irin abin da kai ka san cewa ba sa so. To kamar yadda kai abin da ba ka so a yi maka, ka kiyaye ma mutum. Wal hadithu bima la yunasibu al maqama wal hal, ko kuma a ɗauko taɗi na abin da bai dace da wurin ba ko yanayin da ake ciki a kama. Kai ana wata magana mai muhimmanci, kawai ka kawar ka ɗauko wani taɗi wanda bai dace da wurin da kuma yanayin da ake ciki. Wannan duk yana cikin ƙarancin kula da ladubban tattaunawa. Wal fuhshu bil qawl, da kuma faɗan kalmomi na fasiki. Sannan mutum ya riƙa amfani da kalmomi waɗanda suke ababen kyama ne su, ya riƙa faɗan su balo-balo haka a cikin mutane ko a majalisin karatu. Akwai abin da ya kamata a ce an furta shi haka, ko idan karatu ya biyo ta wurin kuma lallai ana son lallai sai an karanta, za a karanta, don an zo a ɗan yi wani abu na kinaya, a ɗan saya, ko sai a kalle ka a matsayin mai ladabi. Amma ka ce a karatu ne, duk yadda ta zo haka, yadda aka dama haka za a sha, ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin irin wannan. Wata mata da ta zo tana tambayin shi yaya za ta yi game da jinin istihara, jini yana yawan zuba mata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ki je ki sami tsumma, bayan kin yi tsarki kin wanke sai ki sa. Ta ce, ni ban gane. Ya ce, hakan zaki. Ta ce, ban gane ba. Ya ce, hakan zaki. Sai wata cikin matansa ta jawo shi, idan sai ya ce subhanallah, wato tana so da sai ya mata gwari, shi kuma yana ganin akwai kunya a ciki. Sai ta ja ta a matsayinta na ƴar uwarta mace, ta yi mata irin bayanin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai yi ba, yadda ta fahimta ta gane. Idan wannan yana nuna mana ba komai ne idan ka karanta shi a larabcin shi sai ka fassara shi a hausan shi yadda kowa zai ji ya fahimta ya gane gaba ɗaya, ka faɗe shi balo-balo. Allah ya ba wasu hikima na su bayani, ba su wani abu da za a ce sun yi ba ba, amma kuma saƙon da ake so a isar sun isa. To haka ya kamata. Mun gane jama'a, Allah ya dace. Wa min rafu sauti bila da'i, akwai daga murya a daidai lokacin da ba a buƙata ka.
Wal ghilzatu fi khitab, da taushi wurin magana, wa shiddatu fi itab, da tsanani wurin zargi ko kuma yi ma wani faɗa. Wa min hatta kariru fi kalam, na daga ciki akwai zaƙewa da kakale a magana. Wai shi yanzu ya zama ustazu, an gane, ya zama ustazu. Ko a majalisa ake magana, Hausawa ne duka ‘yan uwanka ma, ka saki jiki, ka saki harshen ka, kai Hausar ka yadda take. Wato na'am, kun fahimci da Hausar ma sai kai maka larabci ba za a gane ba, ko ba haka ba jama'a? At-taqyimu fil kalam kenan, wal khawd min fi ma la taqila tahtahu, da kutsawa cikin maganganun da babu wani amfani da za a samu a sakamakon yin su. Wa min al-jidal wal miraq wal khusumatu wal muwaddat, na daga ciki jayayya da musu, a tattuka gardama, duka wannan baya cikin adab na al-muhadatha. Allah ya dace da mu. Mun fahimci wannan gaba. Gaba ta 29, qillatul mura'ati li adabi al-majalis. Wancan adabi al-hadith al-muhadatha, to akwai kuma rashin kulawa da ladubban majalisi inda aka zauna. Wa min mazahiri dhalika dukhulul majlisi wal khuruj minhu duna izni. Daga cikin alamomin haka, mutum ya shigo inda ake zaune da kuma tashi ya fita ba tare da ya nemi izini ba. In za ka shiga, ka nemi izini. Idan kuma za ka tashi ka tafi saboda wata buƙata taka, ka yanki hanzari ka nemi izini. Yana cikin ladubban majalisi, an gane. Wa tarku salami halar dukhuli wa halar khuruj. Daga cikin rashin kula da ladubban majalisi, mutum ya kiwa mutane sallama a lokacin da zai shigo ko kuma lokacin da zai fita. Ana so kai sallama, an gane. Wa min tasadduru lil majalisi liman laysa ahlan laha, da kuma shiga gaba a majalisi ga wanda shike shi ya san bai dace ba, bai cancanta ba. Wa min qillatu tafassuh fil majalis. Daga ciki akwai rashin budawa a majalisi. Idan wani ya zo bai samu wurin zama ba, a buɗa masa inda zai samu shi ma ya zauna, abin da ake yi na karatu ko nasiha ko wa'azi shi ma ya amfana. Wa tafriqu bayna ithnaini mutajalisaini duna idni, da kuma zuwa kawai kai yanzu ka shigo kawai sai ka raba tsakanin mutum biyu suna zaune, ka zauna a tsakiyarsu ba tare da ka nemi izinin su ba. Duka wannan baya cikin ladubban majalis. Wal julusu fi majlisir rajuli idza qama minhu wa huwa yuridu ruju'a ilayhi. Sannan da kaga mutum ya tashi daga wuri ya je zai yi wata buƙata, yana nufin in ya je zai dawo, kawai yana tashi ka ce yawa ya tashi, ka zo ka zauna. Shi ma baya cikin ladubban majalisi. Muna yi ko ba mu? To Allah ka taimake mu mu gyara. Wani kila kafin wannan karatun zai ɗauka ba wani abu ba, to amma yanzu an ji karatu ko. Wa min al-julusu fi turuqati duna ada'i haqqiha. Daga cikin rashin kula da ladubban majalisi, zama a gefen hanya ba tare da kiyaye haƙƙin hanya ɗin ba. Kuma mun san haƙƙin hanya ɗin ko? Mayar da sallama da kuma mene? Eh?
Shiryatar da wanda ya ɓace.
Shiryatar da wanda ya ɓace da kuma me? Ghaddul basar. An gane? Wal julusu ala hay'atin tushiru bi qillati al-adab kal ittijai, da kuma zama a wani yanayi da idan aka ganka za a ga akwai rashin ladabi a tare da kai, ƙarancin ladabi a irin wannan zama. Ya ce kamar ana zazzaune kawai wani ya shiga kicin gida ko an gane. Yanzu wani zama ne na ladabi mu a nan a ƙasar Hausa? Wani zama ne za a ce zama na ladabi a ƙasar Hausa? Tankwashe. Idan kana tsakanin tsare kuka da abokanka, babu laifi kai karɓe, amma idan kana gaban manya, tankwashe gaba. An gane jama'a? Kana gaban manya na gaba da kai, tankwashe kafa ake, alamar ladabi ke. Amma wani in ya zauna ma sai ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya, Yana kuma kaɗawa. Kaga ba daidai ba. Allah ya dace da. Wa raf'i rijli fi wajhi al-mutakallim, da daga kafa a nuna wa wanda yake magana haka. Shi ba larabe ne, su larabawa idan ka zauna tare da su ka miƙe kafa suna kallon tafin kafar ka, to wannan ƙarshen wulaƙanci kenan za ka yi musu. Mu a nan muna ganin ba komai ba ne. To su larabawa suna da wannan. Ba a so ka nuna wa mutum tafin kafar ka, ka raina shi, ka kaskanta shi ke. Wa nahwu zalik, da makamantan wannan. Wa min al-qiyam bima yunafi dhawqa fil majalis. Na daga cikin rashin kula da ladubban majalisi yin abin da ya saba wa zauki, taste. Wani yana da kyankyami, to duk abin da za ka yi ka tada hankalin shi ko ka tada zuciyarsa, dan Allah kar ka yi. An gane jama'a? Ka tajashu, kamar geza, wani kawai suka ji kiha. An gane jama'a? Wata mahu, ko kuma ya kaki ya tofar a gaban jama'a. Wata sa'o, wani ya hamma ya wage bakinsa gaba ɗaya. Wal qahqah, da dariya da kyakyatawa. An gane? Da makamantansu. Wannan duk a wurin su, mu a wurin mu nan ma akwai doriya da tusa a cikin mutane. Ko ba haka ba? Su a can a wasu ƙasashen ba matsala. Ana zaune kawai wani zai daidaita ya saki tusa kuma a ci gaba da cin abinci. Eh, sai a ce kai ma da masha Allah. Eh, a ce sannu ya fitar da cuta. Eh, idan wanda ya ga warin bai mishi ba sai ya tashi. Amma mu a nan kun ga ai wata alama ce ta kaskanci da wulaƙanci. Mu nan ba daidai ba ne. To ire-iren waɗannan a majalisi ba a yi su. In dai ka shiga majalisi to ka kula da irin waɗannan ladubba. An gane jama'a? Wa nahwu zalika, da makamantansu. Wa minha tanajil jama'ati duna al-wahid. Na daga cikin rashin kula da ladubban majalisi, wasu kawai su keɓe suna tattaunawa, a ware wani ba a yi da shi. Ba daidai ba ne. Wa minha taksiru fi sunani alwaridati fil majlis. Na daga ciki sakaci da sunnoni da suka zo a kula da su a majalisi. Ka tashmiti al-atis, kamar cewa wanda yayi atishawa ya rahmukallah. Wal istighfari fi akhirih, da kuma kafaratul masjid in za a tashi. An gane? Wa minha muzawaratul munkarati fil majalis. Na daga ciki akwai aikata abubuwa na kyama, munanan ayyuka a majalisi, kal gibati, kamar giba, wal namimati, kamar annamimanci, wa tadkhini, kamar busa sigari, wa nahwi zalika, da makamantansu. Wa minha mudakhalatu ahli al-majlisi wa tarki al-inkari. Na daga cikin rashin kula da ladubban majalisi, mutum ya riƙa biyewa waɗanda ake zaune tare, ko ya ga ana yin abin da ba daidai ba, ba zai ce a'a bari, ba daidai ba, wannan kuskure ya saba wa shari'a, ya saba wa mutuntaka, ya saba wa ɗabi'a da Allah. Idan muna yin haka za mu samu sauƙin wasu abubuwan ko Allah ya dace. Sai gaba ta 30, su ta'amuli ma alwalidai, muna da mu'amala ga iyaye na daga cikin alamu da miyagun halaye da ɗabi'u. Wa hadha al-amru ya'khudhu suwaran kathira, wannan yana ɗaukan salo-salo masu yawa. Fa min dhalika nahruhuma wa zajruhum, na daga ciki hantararsu ko yi musu tsawa, wa rafa sauti alaihima, ko ɗaga musu murya, wa ta'affufi wa tadarruri min awamiri, amma da kuma nuna an gaji daga irin abin da suke bayarwa na umarni a yi ko a bari. Wa min zalika al-abusu fi wa taqibul jabini amamahum, na daga cikin shan mur da ɗaure fuska a gabansu.
Wa min zalika ihtiqaruhum, ko kuma kallon su a makaskanta, wa tasbihu ahlamihim, duk abin da suka faɗa mutum ya riƙa wawantar da hankulansu. Wa wasfuhuma bil jahl, da sifanta su da cewa ai su ba su san komai. Walhama da kuma gidadanci, wal gaba da wauta. Iyaye sun wuce haka wallahi. Ba a yi musu haka in ana so a ga da kyau. Allah shi taimake ku. Wa min zalika al'amru alayhi, wani ma umurni yake ba iyayen nashi, ai kaza, na ce ai kaza, suka ce yana magana da ƴaƴansa. To ba a ba su umarni. An gane? Umarni shine abin da zaka nema a yi maka irin salo da tsari na wanda yake a sama yana magana da na kasansa, umarni ke. Idan kuma ka nema a yi maka a salo da tsari irin na tsara ya nema a tsaransa ga tsaransa, iltimasi. An gane? Idan kuma ka nema a idan na sama ya gaya wa na ƙasa, idan kuma na ƙasa ne ya nema daga na samansa, wannan shi ake kira da mun gane jama'a? Allah ya dace da malamin ci gaba da cewa wa tarku musa'adatihim, da kin taimaka musu. Wa min dhalika dhammuhum, ko kuma kushe su, wa ayyibuhuma amama nas, da aibanta su a gaban mutane. Fa minan nasi man idza akhfaqa fi dirasatihi aw nahwi dhalika alqa bil la'imati wat tabi'ati ala walidayhi. A cikin mutane akwai wanda idan ya samu tasgaro ko matsala a karatunsa, dukkan zargi sai ya ɗauka ya ɗora wa iyayensa, laifin nasu ne ba laifin shi. Wa za'ama annahu ma sababu ikhfaqihi, ya riƙa riya cewa su ne suka zama sanadi na samun wannan matsala ko tasgaro a rayuwarsa. Li'annahu ma lam yuhsina tarbiyata, riƙa danganta abin da cewa su ne ba su kula da tarbiyyarsa sun kyautata ta yadda ya kamata ba, a ba shi dama ya karatu ba, a kula da shi irin yadda ya dace ba, ba a musu haka. Wa min dhalika sabuhu, wani ma yakan zagi iyayen shi, wa shatmuhu, musu ashar, imma mubasharatan, ko kai tsaye shi ne zagin, wa imma bi tasabbu, ko kuma ya ja musu zagi, ja musu zagi abin da za a ce kai kai ko iyayenka sun yi asara kai, ko ya zagi wani, wani ya rama, da ire-iren waɗannan. Mun gane jama'a? Wa min zalik albara'atu minhu, na daga ciki akwai nesanta kai barin iyaye, barrantar da kai daga gare su. Wal istihya'u min al-intisabi ilayhi, da kuma jin kunyan mutum ya danganta kanshi zuwa gare su. Yana zaune cikin abokai, baban ya zo ya ce wani zo mana, in ya je ya dawo sai a ce wane ne wannan? Ya ce ne aikin gidan. Ba haka ake yi ba?
Ko kuma dagus.
Eh eh.
Ko kuma dagus.
An yi ce dagus, an gane baban shi. A ce a mai aikin gidan ne, wai wani sako ne dama zai karɓa. Kaji zai karɓa. Kuskure ne wannan babba. Mu kula da shi, mu kiyaye. Allah ya taimake mu. Wa tarkuhuma min al-manzil, korarsu daga gida, aw idhabu bihima ila duri al-ajaza, ko a ɗauke su a kai su gidan tsofaffi, kula da tsofaffi. Mu muna da shi eh da Larabawa ma akwai. Wa akbahu ma fi dhalika qatluhu, abin da yafi komai muni a cikin munana wa iyaye, mutum ya kashe su ko ya yunkurin kashe su. Ana yi ko ba? Wallahi da ba san haka, amma yanzu wallahi muna ji lokaci bayan lokaci ko muna karantawa, wani ya kashe mahaifiyarsa, wani ya kashe mahaifinsa, wani ya zo billahi. Wa takhallusu minhu, mutum ya bi duk yadda zai yi kawai ya gama da su, ragbatan fil mirasi aw nahwi dhalik, dan kwaɗayin gado ko wani abu Ba ma kwaɗayin gado. Wani ma umarni ne aka bashi, ko kuma ya so wani abu aka ce ba za ka yi ba, a hana shi, sai ya kashe su dan yi. Allah shi kyauta. Ya rabbi billahi. Gaba ta 31, su'ul ishrati ma'a zawji. Munana zamantakewa ga matarka ta aure yana cikin alamu na miyagun ɗabi'u. Kaga iyaye, kaga matan aure, in akwai wanda ya fi dacewa ka kyautata musu mu'amala, su ne. An gane jama'a? Duk wani wanda zai kalle ka a mutumin kirki, in waɗannan suka kalle ka a mutumin banza, wallahi kai mutumin banza, dan ba wanda ya san ka kamar su. Shaidar su kuma ita ce Allah zai aiki da ita. Wa hunaka man yata'amal ma'a sa'irin nasi bi adab. Ana samun wanda idan ya tashi mu'amala da sauran mutane sai kaga yana yin shi da dukkan girmamawa da ladabi, wa riqqatin, da dukkan sauƙi da taushi da rangwame, wa arihiyya, da sakewa da sakin jiki. Kowa ya ji yana samun natsuwa ya zauna da shi, yana jin daɗin zama da shi. An gane? Fatarahu fil majalisi bashusha, in aka zauna a majalisi ka gan shi hajaza, mai sakin fuska da yawan murmushi. Hasan al-khuluq, mai kyawun ɗabi'a. Yantaki min al-kalami at-tayyiba, idan magana zai sai ya zaɓi magana da tafi daɗi sai ya faɗi ta. Wa min al-hadisi a'zaba, idan zai yi magana sai ya samu zancen da ya fi kowanne gardi sai ya faɗa. An gane? Fa idza ma dakhala al-manzila tabaddalat a waje ke, amma idan ya shiga gida nan da nan kawai sai halin nashi ya canza. Wa zahabat wada'atu, dukkan wannan sauƙi da sassauci da kyautata mu'amala da kyautata zance da ƙoƙarin jawo mutane a jiki, wannan duka sai ya canza. Wata wallar samahatu, rangwamensa sai su ya ta juya. Wa hallat bil, yana shiga gida sai kaushi ya maye gurbin waɗancan halayen na waje. Wa ba za a da sakin baki ya faɗa abin da ya ga dama, ya tsiya ya zage zage, ko ba haka ba? Wanda Allah ya dace da shi, idan zai shiga gida zai shigo da assalamu alaikum, wani kuma da gyaran murya zai shiga. Yara na jin shi kowa zai tashi a guje, ga dodo nan. Matar tana jin an yi gyaran murya, maimakon ta ji daɗi ta samu natsuwa, alhamdulillah mai gida ya dawo lafiya, a sai ta ji gabanta ya yi ras ya faɗi. Wal iyazu billah, ta to yau kuma da me ya zo? Allah ka taimake mu. Ba daidai ba. Wa farqabatu, daga nan wurin ka ga wani irin yanayi na tsiya da rashin mutunci. Fanqalaba hasanan kasuwa. A waje ya fi kowa natsuwa da kyawun hali, amma idan ya dawo gida kawai sai ya juya ya zama wani irin fusataccen zaki. Akan wa? Ala zawjatihi ad-da'ifati miskina, akan matarsa wannan mai rauni miskiniya. In an ce miskina ba wai miskini ba, a'a, mutum salin alanci ake nufi da miskini. An gane jama'a? Wanda la haula lahu wa la quwwata. An gane? Fatarahu yusi'ul adaba ma'a zawjatihi, kaga mutum yana munana mu'amala ga matarsa. Wa yuhammiluha mas'uliyata kulli shay, ya dora mata laifin duk abin da ya faru a gida. Wa yughallibu fi itabiha inda adna khata, kaga yana kausasa fada a kanta a kowane irin kuskure da za a samu. Wa yuhaddiduha bi talaqi inda kulli saghiratin wa kabira, kaga yana mata barazana da saki a duk abin da ya faru, babba da ƙarami. Wa rubama qassara alaiha fi nafaqati wajiba, wani ma sai kaga yana tauye mata irin abin da Allah ya wajabta shi a kanta, a kansa gare ta, na ciyar da ita da kashe mata dukiya na wajibi. Ana yi wallahi a bashi. Ita ce ɗaya ɗayar da in ta ba da shaida a kanka, wallahi ba kuma ta san ka farin sani ka sani duk abin da kake kallon ka ɗauke. Kuma idan ka same ta ma tana maka biyayya, ka gode ma Allah ka lallaba.
Cewa ne ita ta ma isa, to ta ma isa. Wallahi ba ka da wani ƙarfi, ba ka da wata dabara, kawai Allah ne ya hore maka ita. Sai ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya maka na hore maka ita, ka bi da ita yadda Allah ya ce ka bi da ita. Mun gane jama'a? Wala raiba anna hadha sani'a dalilun ala dha'fi nafs. Wannan alama ce ba ko tantama da ke nuna karanta ga mutum, mutum ƙaramin mutum, wa haqarati sha'an, kuma kaskantacce ne, wa dhafil iman, kuma akwai rauni a imaninsa. Wa illa, in ba haka ba, fal hazimu al aqilu ad-dini wal muru'ati yatawaddadu li ahli. Shi jajirtaccen mutum mai hankali mai addini kullum yana yin abin da zai shigar da soyayyarsa ne zuwa ga iyalansa, ba abin da zai cuzguna musu ya bata musu. Mun gane jama'a? Wa yuhsinu mu'asharatahu, sannan yana kyautata zamantakewa tsakanin shi da su. Qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa. Wanda yafi kowa cikar imani a cikin mu'minai shine wanda yafi kowa kyawawan dabi'u. Wa khiyarukum khiyarukum li nisaikum, wanda suke zaɓaɓɓu a cikin ku su ne zaɓaɓɓu ga iyalansu. Idan dai kuka zan ku ne number one a wurin iyalanku, to a wurin Allah ma ku ne number one. An gane jama'a? Matsayin da iyalanka suka aje ka, matsayin da Allah ya aje ka kenan a wurinsa. To in ka so ka matso kusa da Allah, in ka so ka nesanta kanka bar Allah. Sai dai sakamakon wa zai girbe? Wa zai girbe? Muna buƙatar tarbiyyar yaya. Mu sani cewa namiji shi kaɗai ba zai iya ba, sai ya samu goyon baya da haɗin kai na uwar gida ko na matansa. Domin na ɗan gagara ya ce yauwa, wani ce ko na matansa. Wato kada wasu su fahimci kawai ina nufin uwar gida kaɗai, ya sa na ce ko na matansa. An gane jama'a? Sai an haɗu duka, an haɗa ƙarfi da ƙarfi, a tarbo nan, a tarbo nan, abin da aka ɗora muku a gida ku yi, sauran kuma sai ku bar wa Allah maɗaukakin sarki ku yi addu'a. Galibin irin lalacewar da 'ya'ya suke yi yana samun asali daga saɓani da rashin fahimta da ke tsakanin mai gidan da matansa. To amma idan ka same su ne wayo, sai ya haɗa kansu, ya mai da kanshi bawa. An gane? Saboda me? Su yi masa tarbiyyan 'ya'yan yadda ya kamata, su taimaka mishi wurin wannan aiki. Ya san bai da wani jari mai ƙarfi kamar waɗannan 'ya'ya a rayuwarsa da bayan ya mutu. Don haka bari ya duk abin da zai yi 'ya'yan nan su zan mutane na gari. Kuma hanya ta farko ita ce ka kula da iyayensu mata. An gane? Ka daidaita da su, ka kulla alaƙa ta soyayya da jin kai da rahama tsakaninka da su. Idan aka samu wannan, sai ka ga in kayi umarni sai a bi, idan kuma kayi hani sai a bari. Amma inda tsiya kake yi, ko an ce an bi a gabanka, kana tashi za a fasa. Ko ba mu gane ba jama'a? Allah ya dace da wannan gaba ta 21 kenan, munana zamantakewa ga matan aure. Gaba ta 32, su'ul khuluqi min ba'd zawjat, munana hali da ɗabi'a daga wasu daga cikin matayenmu na aure. In an daki jaki, a daki teki. An gane jama'a? Wa fi muqabili ma madha najidu anna ba'd az-zawjati la tuhsinu taba'ula li zawjiha. A daura da abin da ya gabata kuma ana samun wasu matayen ba sa kyautata zamantakewa na auratayya tsakaninsu da mazajensu. Mazaje suna kokawa sosai.
Wala taqumu bi huquqihi kama arada Allah minha. Ba ta sauke haƙoƙin mijinta kamar yadda Allah ya buƙaci ta haka. Idan ta sauke haƙƙin miji, to ki sani cewa kin sauke haƙƙin Allah, dan Allah ne ya dora. Kuma idan dai ke za a baki matsayin cewa kusancin mutum da ke, daidaitawar shi da ke shine irin daidaitawar shi da Allah maɗaukakin sarki, to me kuke tsammani da ke kuma idan ke ce kika saba masa, kika muna da ɗabi'a da hali, ya za ki zama a wurin Allah? Mun gane jama'a? An gane? Shine dai wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa mata, ya ce idan mace musulma ta kiyaye sallolin nan guda biyar, ta kiyaye azumi na watan Ramadana, sannan kuma ta yi ɗa'a da biyayya da kyautatawa ga mijinta, to in ta zo za a ce ta zaɓi ƙofar gidan aljanna da take so ta shiga aljanna. Ka duba, aka haɗa biyayya ga miji a matsayi guda da kula da sallah da kula da azumi na farilla, dan a nuna cewa kyautata wa miji da ɗa'a da biyayya gare shi, to wannan shi ma wajibi ne kamar yadda Allah ya wajabta a yi sallah a yanzu. Mun gane jama'a? Kuma shi ne dai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan umarci wani ya yi wani sujada cikin bayan Allah, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda nauyin haƙƙin shi a kanta. Shi ne wanda in ya fushi da ke saboda gaskiyarsa, to mala'iku ma suna fushi da ke, ba za su gushe ba suna tsine miki har sai kin dawo kin rarrashe shi ya haƙura. Musan da wannan, kusan da wannan iyaye mata. Don haka a kula, Allah ka taimake ku. Bal taraha tusi'ul adaba ma'ahu, sai ka ga mace tana munana ladabi ga mijinta. Ita ta ɗauke shi kawai aboki. Ka san aboki ba wanda ya fi wani ko? Haka ne? Haka ne? Eh, ana zama ne kawai ana tare, amma wai ni na fika ban fika ba, kai ka fi ni ba ka fi ni ba, haka muke abokai. Sai dai abin da ke faruwa tsakaninmu na mutunci da girmama. Ƙila mun gane jama'a. To mata haka suke ɗauka, to gaskiya ba haka ba. Miji yana sama da matarsa, shine oga. Idan ke ma'aikaciya ce kina zuwa ofis, ya kike wa oga a ofis? To wannan ogan na gida ya fi oga na ofis. Ogan ogogi ne duka. Domin shi oga na ofis bai isa ya zama miki matsala wurin shiga aljanna. Amma wannan ogan wallahi in baki bi shi ba sai ya take. Sai ya take. Kina ji kina gani, kin yi sallah, kin yi azumi, kin yi komai, amma kin cutar da shi, kin nuna na masa zamantakewa, wallahi aljanna ta gagare. Dan haka mu kula. Wasu na munana zamantakewa ga mazajensu, dan ana kawo mana kuka da yawa. A tsakaninta da kowa faran faran, ana ganin ta baiwar Allah, mutum ya kirki, da ya shigo kuma shi kuma yadda idan wancan irin wancan namijin da yana shigowa gaban ta zai faɗi, haka shi ma a waje lafiya, amma yana shigowa gida yana assalamu alaikum, irin wannan doguwar sallaman da aka yi, kawai sai ya ji gaban shi ya yanke ras ya faɗi, ce to ya kuma da me za ta fuskance? Wani ma in ya fita sai ta yi bacci zai shigo saboda fitina da bala'i. Wallahi a gyara, a gyara. Mummunan hali kenan, Allah ya tsare.
Amin.
Wa tarfa'u sautaha alayhi. Kaji mata tana ɗaga muryarta akan mijinta, ta nemi shi tsiya. In ya faɗi kalma ɗaya, kafin ya sauke sai ta gaya mishi 10. Wa tusqilu kahilahu bi kathrati talabat. Sannan ta gajiyar da shi da yawan bani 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 bani. An gane? Wa tastanzifu malahu bi kathrati al-igraqi fil kamaliyat.
Ta tatse duk abin da yake samu ta hanyar yawaita sai an yi kaza, sai an yi kaza a rayuwa ta kamala. A kowane yanayi da an saba a lokacin da ake walwala akan ci abinci da nama, akan yi kaza, akan yi kaza, to lokacin da yanayi ya canza ma sai ta ce sai an yi. Yaka ce wata karamar yarinya ba ta san babu ba. Idan ta ga irin rayuwar da ake yi, ta je gidan abokin aiki ta ga irin rayuwar da ake ya sha bamban da nan, sai ta ɗauka cewa tun da wurin aikin ku ɗaya, matsayin ku ɗaya ne, kuma samun ku ɗaya ne, yanzu kai cutar ta kake. Ya ta dawo, ai na ga gidan wani, ai abu kaza ake, abu kaza da kaza ake, banda hange-hange iyaye ba. Duk abin da kika ji kika gani, ki ɗauke shi kawai kin ji ne kuma kin gani ne, amma ba shi ne zahiri ba ga miji.
Shi ma yana da iyaye.
Mun gane jama'a, Allah ya dace da wani mai hikima ya kira matarsa da ta dame shi da irin wannan request ɗin. Babu, babu, babu. Ya ce mata, ke barki, idan kina son rayuwar nan ta soyayya ta dore, to abin da na kawo na baya cikin abin da Allah ya hore miki, yadda da shi, ya haƙuri da shi. Sannan idan kin ganni cikin fushi, an yi ba daidai ba, ina fara karki tanka, ki shiru. Ka san mafi girman abin da ke cutar da mata ke ba ni da kuma wani irin kifaɗi na in sun yi laifi an gaya musu ba za su karɓa ba, sai su jayayya. To abin da bai kai ba sai ya ce, khudhil afwa minni tastajimi mawaddati wa la tanfiki fi thawrati ila aghdab, fa inni wajadtu al-hubba fi al-qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath al-hubbu yadhhabu. Allah madaukakin sarki ya shirya da bal rubama awwaqat wa khadhalatu an birrihi bi walidayhi. Wani lokacin ma za ta iya zama mishi matsala, cikas, ta hana shi yin biyayya da kyautata wa iyayensa. Wa a'anatu ala al-qati'ati wal uquq, ta taimake shi ya yanke zumunci da mazumuntansa da kuma saba wa iyayensa. Wasu matan haka suke, sai ta ɗauki uwar miji a matsayin kishi, ƙannin miji a matsayin kishiyoyi. Daga ita sai ‘ya'yanta, sai kuma ‘yan uwanta. Ba daidai ba. Yadda kike son ‘ya'yan nan da ‘yan uwa, to su ma iyayen shi suna son ɗansu. Kuma shi ma ɗan, yadda kike so ‘ya'yanki su soke su kyautata miki, haka su ma iyayen shi suna buƙatar irin wannan. Mun gane jama'a, Allah ya dace da gaba ta 33, su mu'amalatul khadami wal umma, munana mu'amala ga ma'aikatanka masu yi maka hidima ko aiki. Na'am. Fama akthara man yusi'u al-adaba ma'a al-khadami wal ummal, waɗanda suke munana mu'amala da tsakaninsu da ma'aikata suna da yawa. Fatarahu yahtakiru, sai ka ga mutum yana ganin, yana kallon su a makaskanta, wa yantakisu, yana aibanta su, wala yarahu illa hamalan muda'a, yana kallon su a matsayin wani irin ya watsatsen abu ne mare amfani da aka watsar da shi, aulukan musdara, ko kuma wani abu ne saboda rashin amfani shi aka yi wurgi da shi. Fala yusallimu alaihim idza marra bihim, ko sallama baya musu in ya gansu. Wala yaruddu alaihim salama idza sallamu, in ma su suka yi sallama shi ya wuce amsa, ba zai amsa ba. Bal rubbama madda ahadul ummali yadahu yusallimu alaihi, kila ma cikin ma'aikatan sa wani ya miƙa masa hannu dan ya gaisa da shi. Fa yashi'u bi wajhihi an, kawai sai ya kawar da kai, wa yatrukuhu maddan yadahu bila radd, ya bar shi yana miƙaƙƙe da hannunsa, ya miƙa masa hannu kawai ya kawar da kai ya wuce. Ba daidai ba ne. Fa kam min hadha al-amali min kasri li nafsi hadha al-miskin, irin wannan aiki yana karya zuciyar irin wannan miskini din da yake maka aiki. Wa minan nasi man yuhammiluhum ma la yutiqu, cikin mutane akwai wanda suke dora wa ma'aikatan su aikin da ba za su iya ba. Wa yu'akhiru rawatibahum li muddatin tawila, Su jinkirta musu albashinsu tsawon lokaci su kibiya. Wa yahsimu min rawatibihim inda adna hafwatin aw zalla, ya riƙa rage musu daga cikin albashinsu a kowane irin komin kankantar kuskure idan suka yi, za a ce a cikin asarar ba daidai ba ne ba. Wa hadha al-amru la yasduru min dhi khuluqin wa dinin wa ruwa. Wannan baya faruwa ga mutumin da yake mai ɗabi'a mai kyau, mai addini, mai dattaku, mai mutunci, baya haka. Qala Ibn Hazm rahimahullah: واعلم أن التعسف وسوء الملكة لمن خولك الله تعالى أمره من رقيق أو رعية يدلان على خساسة النفس. Ka sani cewa kuntatawa da kuma munana riko ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya danka amanar rikonsa a hannunka, kamar bayi ko kuma a'a talakawa da suke maka aiki, wannan yana nuna karanta ne na mutum, mutum ƙaramin mutum ne, wanda na ake himma da kuma rashin himma, mutum bai san abin da yake yi ba, bai san abin da ya kamata yi ba. Wa rafil hakan yana nuna raunin hankalinsa, li'anna al-aqila rafi an-nafs, don mai hankali wanda yake da rai madaukakiya, al'aliyar himma, mai himma madaukakiya, innama yaglibu akfa'ahu fil quwwa, tsare kunsu yake ƙoƙarin ya ga ya rinjaye su. Wani zara'ahu fil man'a, waɗanda suke daidai wa daidai da shi a samun dukkan abin da yake da shi, su ne in ta kama zai yi ja'in ja da su. An gane jama'a? Wa amma al-istitalatu ala man la yumkinuhu al-mu'aradatu fa suqutun fi at amma ka riƙa zakewa kana danniya da sakin hannu da sakin baki akan wanda yake shi ba zai iya kare kanshi ba a gaban ka, ka fi ƙarfin shi ta ko'ina, ba zai iya ba, ko shakka babu wannan idan yana nuna wani abu, yana nuna ɗabi'a ta makaskanciya ce. Wa razalatun bin nafsi wal khuluq, sannan kuma mutum kaskantacce ne a ransa, a kansa da kuma ɗabi'unsa. Wa ajzun wa mahana, gazawa ce da kasawa da kuma wulaƙanta daga mutum, Allah ya tsare. Wa man fa'ala dhalika fa huwa bi manzilati man yatabajjahu bi qatl jurzi. Wanda kaga yana haka, kamar wanda zai zo ne yana takama, ya dinga kirma, yana kirari, ce kai ni namijin duniya ne, a ce me kai, ya ce na kashe bera. Aw bi qatl barghus, ko ya zo yana yin irin wannan, a ce kai me ya faru ne namijin duniya, ya ce ai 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 bargusi na kashe, wannan abin da ke shan jini yan bin dabbobi, eh, kaska, kaska, suna fassarawa da kuɗin cizo, kaska ake, an gane? Allah ya dace. Aw bi farki kulla, ko kuma dan ya kashe kumla, kwarkwata. Wa hasbuka bi hadha da'atan wa khasasa. Ai wannan ya isa mutum ƙasƙanci da wulaƙanci. An gane? Gaba ta 20 ai 34, su'ul adabi min ba'd al-khadami wal umma. Su ma masu ma'aikatan akan samu marasa ci. Idan iyayen gida an yi musu nasiha, to su ma ma'aikata a yi musu nasiha. Wa kama anna hunaka taksiran fi haqqi al-khadami wal ummal kama marra dhikruhu, fa kadhalika hunaka taksirun min ba'd al-khadami wal ummal. Kamar yadda akan samu sakaci da kasawa daga wasu shugabannin, haka akan samu sakaci da kasawa daga wasu ma'aikata. Fa minhum man idza akramahu ra'isuhu aw kafiluhu faraka li halihi wa ahsana ilayhi wa sahala muhimmatahu wa lam yukallifu ma la yutiqu, qabala al-ihsana bil isa'ati wal ma'ruf bil juhudi wal nukran. A cikin ma'aikatan akwai wanda idan shugaban shi ya karanta shi, ya mutunta shi, ya tausaya mishi saboda irin halin da yake ciki, ya kyautata masa, ya sauƙaƙa masa ayyukansa, bai ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfin shi ba, shi wannan ma'aikacin sai kuma ya mayar da martani na munanawa, ya kuma wannan ma'arufi, kyautatawa da aka yi masa, ya nuna halin ko in kula, bai ma san an yi ba, ba daidai ba ne ba. An gane? Fatajiduhu yatamarradu ala ra'isihi aw kafiri, sai ka ga mutum yana yin tawaye ga shugabansa. Fa yukhillu bil amana, ya riƙa kin sauke amanar da Allah ya dora masa. Wa yuqassiru fil amal, ya riƙa samun matsaloli da gazawa da kasawa a wurin aikinsa. Walau anna kila tarafaini raqaba Allah jalla wa ala, da dukkan ɓangarorin guda biyu za su kiyaye Allah, su kula da shi, wa Harisa ala ada'i ma lahu wa ma alayhi, Kowa ya kiyaye, ya jajirce wurin sauke nauyin da Allah ya dora masa da kuma karɓar iya daidai gwargwadon haƙƙinsa. An gane? Da saraha jami'a, da dukansu sun huta, wala qallatil mushkilatu bainahum, da matsaloli sun yi karanci a tsakaninsu, wala nazalatil khairat wal barakatu fi sahatihim, da an samu albarkatu da alkhairai masu yawa sun sauka a wannan farfajiyar tasu. Gaba ta 35, at-taksiru fi huquqi ikhwan, sakaci da gazawa a ɓangaren haƙƙoƙi na ‘yan uwa. Fal ikhwan lahum huququn kathira, ‘yan uwa suna da haƙƙoƙi masu yawa, yahsunu bil mar'i mura'atuha wal qiyam biha, lallai mutum ya kiyaye su, ya kula da su, ya kuma yi aiki a kansu. Wa yaqba'u bihi at-tafriqu fiha wa at-tahawunu fi ada'iha, sannan mummunan abu ne a ce mutum yana yin sakaci da nuna kasawa wurin sauke irin wannan haƙƙoƙi na ‘yan uwantaka. Wa ma zalika fa kathirun minan nasi la yubali bi tilka al-huquq. Duk da haka, da yawan mutane ba sa damuwa da irin waɗannan haƙƙoƙi. Wala yubali fi taqsir fiha, kuma bai damu ba dan ya nuna kasawansa, dan gazawarsa da kasawarsa sun bayyana a fili wurin sauke waɗannan haƙƙoƙi. Wa min mazahir at-taqsiri fi hadha ash-sha'ni ma yali, daga cikin alamomi na kasawa a ɗan uwantaka akwai waɗannan da za malam zai kawo. Na ɗaya, qillatu ta'ahudil ikhwan, ƙarancin bibiyar ɗan uwa da jin halin da suke ciki, bibiya ta alkhairi. Fa minan nasi man la yata'ahadu ikhwana, a mutane akwai wanda ba zai taɓa neman ka ba sai dai kai ka neme shi. Wala yasalu an ahwalihim, ba zai taɓa tambayan ya wane yana lafiya. Wala yahrisu ala ziyaratihim wa silatihim, baya ziyartar su bare kuma ya sadar da zumunci tsakanin shi da su. Wala yas'a fi tajdidil mawaddati wa taqwiyati alaqati ma'ahum, baya yin wani aiki dan ya sabanta soyayya da ƙarfafa alaƙa ta zumunta da ke tsakaninsu. An gane wannan? Wa hadha la yaliqu bil aqil, wannan bai dace da mai hankali ba. Qala Ibn Hibban rahimahullah: الواجب على الآكل إذا رزقه الله ودا امرئ مسلم صحيح الوداد محافظ عليه أن يتمسك به. Abin da yake wajibi akan mai hankali, idan Allah ya azurta shi da soyayyar mutum musulmi wanda yake masa soyayya ta hakika, ya kiyaye wannan haƙoƙi na soyayya tsakanin shi da shi na ƴan uwantaka da abota, to lallai ya kama wannan damar ya riƙe, kar ya wasa da ita. An gane? Summa yuwaqqinu nafsahu ala silatihi bihi in sarafahu. Shi idan wancan ya yanke masa, shi ya shirya ma kansa cewa in ya yanke ni, ni zan sadar da shi. Wa ala al-ikbari alayhi in sadda anhu, idan shi ya kawar da kai bari na, ni zan fuskanci shi. Wa ala al-bazli in harama, idan shi ya hana ni, ni zan ba shi. Wa ala dunuwi minhu in ba, ni idan ya nisance ni, ni zan matso kusa da shi. Mutum ya sa ma kanshi haka. An gane? Domin samun irin waɗannan abokan ɗan uwan na masu soyayyar ka ta hakika yana wahala. To in ka samu irin wannan, ka riƙe shi gangan, kar kai wasa. An gane? Domin irin su ne suke da rana a lokacin da kake da buƙatar taimako. An gane? Mai hikima yake cewa: fa ma akthara al-ikhwana hina ta'uduhum walakinnahum fi an-na'ibati qalil. Lallai idan ka tsaya ƙirga abokai da ƴan uwa, suna da yawa, amma su wane ne wanda in ka shiga matsala suke tunawa da kai su zo su taimake ka? An gane? Kaɗan ne a cikin su. Na biyu, at-tanakkur wa qillatu wafa, rashin tuna alheri da aka da kuma rashin halasci. Fa minan nasi man la ya'rifu ikhwanahu illa fi rakhai. A mutane akwai wanda shi baya tuna abokai da ƴan uwa sai lokacin da suke cikin hada-hada, ko wa fi halin al-yasari, sai lokacin da suke cikin yalwa da wadata. Fa idza waqa ahadu ikhwanihi fi shiddatin aw da'iqa, idan ɗaya daga cikin ƴan uwa ko abokai ya shiga wata matsala ko tsanani ko kunci, wa taja li ma'rufihi wa musa'adati, ya buƙaci kyautatawarsa da taimako daga gare shi, tanakkara lahu, duk abin da ya faru a baya sai ya manta. Wa khadalahu, sai ki taimaka masa a gabar da yake buƙatar wannan taimako. Wa nasiya ma kana bainahum min mawadda, da abin da ke tsakanin su na soyayya sai manta da su gaba.
Wa yasduqu ala haula'i qawlul qa'il, zancen malami mai hikima da ya faɗa yana gaskatuwa akan irin waɗannan. Yace wa inna min al-ikhwani ikhwana kashratin wa ikhwana hayyaka al-ilahu wa marhaba. Cikin ƴan uwa akwai wanda su ƴan uwa ne kawai wurin yaƙi, in an haɗa yi maka yaƙi, an gane? Eh, wa ikhwana hayyaka al-ilahu wa marhaba, da kuma ƴan uwa hayyaka Allah, barka da zuwa, shike nan daga nan ba komai. Wa ikhwana kayfa al-hal wal ahlu kulluhu wa dhaka la yusmi wa dhalika la yasmi nakiran murattaba ay mutarraba. Da kuma ƴan uwa, ƴan uwantakarsu ta tsaya ne kawai a kaifal hal, ya kuke, ya iyalan, da fatan kowa lafiya, an gane? Malam ya ce wa zalika la yaswi nakiran mutarraba, wannan bai kai matsayin hancin da ke ƙwallon dabino ba wanda ma ya fada a ƙasa ne ya kura. Jawabin idza staghnayta anhu bi malihi yaqulu ilayya al-qard wal qard fatluba. Idan kai ka wadatu baka buƙatar dukiyarsa, a lokacin ne yake jawabi, sai nuna maka shi ne karamci ne, mai kyauta ne. An gane? Ya ce ilayyar qardu, bashin da ake bin ka zan biya, wal qarda fatluba, in kana neman bashi ka zo ka nema za a duk wannan roman baka. An gane? Wa in anta hawalta alladhi khalfa dhahrihi wajadta thurayya minhu fil bu'di akrama. Ce amma idan ka buƙaci abin da ke bayansa na dukiyarsa a a wancan rayuwar da aka yi ta baya, a lokacin da ake cikin ake tsotsan tsamiya, mutane ba sa mantawa da su. An gane jama'a? Na uku, cutar da mutane a halin tafiya. Fa kathirun minan nas la tazharu khala'iqu, da yawan mutane ba a gane hakikanin waye su sai tafiya ta haɗa ka da su. Wala tatamayyazu tara'iquhu illa fi safar. Sannan hanyoyin da suke bi wurin gudanar da rayuwarsu ba sa fitowa fili a gane su sai idan ana cikin halin tafiya. Fasafar yusbiru an akhlaqi rijal. Tafiya an kira shi tafiya ne dan yana buɗe ainihin ɗabi'u na gaskiya na mutane, a gane waye mutum. An gane? Fa idza safara ma ashabihi hadha, sai ka samu mutum idan ya tafiya tare da abokansa sai ya riƙa cutar da su, wa aksara al-khilafa ma'ahu, ya yawaita samun saɓani da su, wa sa'a fi ma yaqdiru alayhi, yayi ƙoƙarin yin abin da zai dagula musu lissafi, wa yu'akkiru sufufahum, ya gurbata safwahum, ya gurbata musu zaman lafiya da kwanciyar hankalin da suke ciki. Wa minan nasi man la yatakallamu wa la yaqtar. Akwai wanda ana tafiya ana buƙatar kowa ya ba da gudunmuwa na shawarar da za a samu mafita a bi hanya daidai, sai ja baki ya shiru. Wa rubama idza tushira lam yushir, ko da an ce wani ka ce wani abu sai ya ki, bal yatruku al-amra li sahbihi, sai ya bar al'amarin ga abokan tafiyarsa. Fa idza asabu sakata, idan abin da suka Zaɓa ya zama sun dace, sun gane hanyar daidai ne aka yi, sai ja baki shi shiru. Wa idza ijtahadu fi amrin ma fa akhtau, idan suka yi ijtihadi a wani al'amari cikin al'amura na tafiya, sai suka kuskure ba su samu daidai ba, ka an yadillu tariqa, kamar su bace hanya, aw nahwi dhalik, ko makamantan wannan, amtara alaihim wabilan min al-lawm wa tagrib, sai ya fara musu irin wani irin ruwa na zargi, mamakon ruwan zargi zai dinga kwara musu da fada. Wa asbaha yukarriru min amsalihi qawla, sai dinga maimaita irin wannan maganar da irinsa suke faɗa. Law fa'altum kaza wa kaza la kana anfa'a wa da kaza da kaza kuka yi da haka ya. Walau annakum salakum tariqal fulaniyya lama hasala ma hasal, da hanya kaza kuka bi da abin da ya faru ɗin nan bai faru ba. Wa haka da ya sai haka. Mun gane wannan jama'a. Gaba ta 20 ai 36, su'ul adabi ma'al jiran, munana mu'amala da zamantakewa ga makota. Faljaru lahu haqqun azim, makoci yana da haƙƙi mai girma, wa makanatun aliya, yana da matsayi maɗaukaki. Wa qad bayyana Allah fi muhkami tanzilihi idama haqqil jar, Allah madaukakin sarki yayi bayanin girman haƙƙin makoci a littafin sa mai tsarki. Wa kadhalika an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka nan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi bayanin haƙƙin makoci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku hada shi da kowa a wurin bauta, kar ku hada shi da komai a wurin bauta. Wa bil walidayni ihsana, ine muku wasiya kuma game da al'amarin iyaye, to a kyautata musu ne zalla. Wa bil qurba, ine muku wasiya da dangi makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wal jari dhil qurba da makoci na kusa, wal jari junub da makoci na nesa, wal jari bil qurba da makoci kuma da wanda kake da alaka ta jini tsakaninka da shi, wal jari junub da kuma makoci wanda babu alakar yan uwantaka na jini tsakaninka da shi, wal jarul junub ko kuma abokinka a halin tafiya. An gane duka waɗannan Allah ya ce a kyautata musu. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma ya ce: ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Mala'ika Jibrilu bai kushe ba yana min wasiya akan in kula da hakkin makoci, har sai da na yi tsammanin a ƙarshe zai ce kai makocinka ma zai gaje ka. Wa ma izami tilkal makanati lil jari fil islam, duk da girman irin wannan matsayi na makoci a musulunci, illa anna hunaka tafritan kabiran yaqau fi hadha al-janib, ana samun sakaci mai yawa a wannan ɓangare. Zalika anna kathiran min an-nas la yar'a haqqal jar, yawan mutane ba sa kulawa da haƙƙin makoci, wala yaqdiruhu qadrahu, sannan ba sa baiwa makotaka irin matsayin da Allah ya ce su ba. Bal yusi'u ilai, suna munana wa makotaka ko makoci, wa yu'dhihi bi anwa'in min al'adha, suna cutar da makoci da nau'ukan cutarwa mabambanta. Fa minan nasi man la ya'rifu jarahu al-mulasiqa li babi, a mutane akwai wanda makocinsa ma da suka haɗa garu da shi bai san waye shi ba. Wa rubama damatil jiratu sanawatin adidatan wa hum lam yata'arafu, ta yiwu a zauna ana makotaka shekaru masu yawa amma ba su san juna ba. Wa minan nasi man yudayiqu jiranahu bi ilqa'i zabali amama abwabi, akwai wanda yake kuntata wa makotansa ta hanyar zuba shara a ƙofar gidansu, aw bi iqafi sayyaratihi bi muhadati babi aljiran, ko kuma ya zo ya aje motarsa a daidai ƙofar gidan makota inda za su su shiga, mimma ya shuku ma'ahu dukhuluhum ila al-manzili wa khurujuhum minhu, wanda idan su yi hakan zai musu wahala ƙwarai da gaske idan za su shiga gida ko za su fita, bare kuma in sun zo da kaya yadda za su shigar da kayan cikin gida. Mun gane wannan jama'a, Allah shi. Wa minan nasi man yuriqu al-ma'a al-kathira amama baytil jiran, akwai wanda yakan zubar da ruwa mai yawa a ƙofar gidan makota.
Wa minhum man yu'dhihim birrawa'ihi al-kariha, wani yakan cutar da su da wari. Wal miyahi najisa allati tanba'isu min al-majari, yake cutar da makotansa da ruwa wanda yake na najasa, wanda yake fitowa daga rariya ya biyo kwararo. Mun gane? Wa ma'a zalika la yuhawilu islahaha wa la ta'ahudaha. Duk da haka ya san yana cutar da makota, amma ba zai yi wani yunkuri ne ya gyara ko kuma ya kula da shi ba. Wa minhum man yu'zi jiranahu bil jalabati. A cikin makota akwai waɗanda suke cutar da makotansu da hayaniya, wa raf'il aswati, da ɗaga murya, wa iz'ajihim wa tarahatihim, da damunsu a daidai lokacin da suke buƙatar hutu. Wa minhum man yaqumu bi abna'uhu bi itharati al-mushkilati ma abna'il jiran. A cikin makota akwai waɗanda ya sani ‘'ya'yansa suke tada fitina, ai tashin hankali, ai rigima tsakaninsu da ‘'ya'yan makota. Wa ma zalika la yaqufu azabun an jiran. Duk da haka amma baya tare cutarwar ‘'ya'yan shi zuwa ga makotansa. Bal rubbama dafa an yi magana ma sai ya goyi bayansa. Wa akbahu ma fi zalika tatabbu awratil jari. Abin da yafi komai muni, makoci ya riƙa bibiyar al'aurar makocinsa, yana neman inda ya gaza ya kasa, yana neman aibinsa don ya sani. An gane jama'a? Wannan nazari ila maharimihi, yana ƙoƙarin satan kallon matansa ko ‘'ya'yansa mata. Makoci ya riƙa ƙoƙarin satan kallon matan makoci ko ‘'ya'yansa mata. Abra safil manzil, ta saman gida, ta tsoro, bari in ce ta tsoro ko an gane? Eh, na ai da gangan na ce tsoro kai. Eh, ai an ce sakul baiti ana nufin rufin gidan ne, ruf ake nufi, an gane? Ba bene ba. Mun gane? Eh, wani yakan yi gidan ne sai da sai a riƙa hawa saman gidan ana kallon gidan makwabta. Mun gane? Abinda malami yake nufi kenan. Aw abran nawafidil mutillati alayhi, ko kuma ta wunduna, windoji waɗanda aka buɗe su a gidan makwabci, aka buɗe su ta gidan makwabci. Walidhalika al'amali wa dhalika al'amalu yu'addu min akbahi al-khisali wa aswa'i. Wannan aikin yana ana ƙirga shi a cikin mafi taɗewa da lalacewar ɗabi'u da halaye. Wal arabu kanat ta'lamu hadhihi al-khisla. Larabawa sun kasance suna ƙi da kyamar irin wannan ɗabi'a. Wa tufakhiru bi mu'amatiha 'anil jari wa ri'ayatiha li haqqihi. Suna yin alfahari da irin kariya da suke baiwa maƙocinsu, ba sa cutar da shi, suna kare shi daga dukkan cutar wasu. Wa ri'ayatiha li haqqihi, suna kulawa da haƙƙinsa, suna alfahari da wannan. Qala Miskinu Darimi, Miskinu Darimi ya ce: nari wa narul jari wahidatun wa ilayhi qabli tunzalu al. Yace wutar da ake kunnawa a gidana da wutar da ake kunnawa a gidan makoci wuta ɗaya ne. Wa ilayhi qabli tunzalu al. Kuma idan aka sauke tukunya, shi ake fara kaiwa kafin a kawo gidana. In aka sauke tukunya, wato makocin shi baya girki, shi yake girki. Idan kuma aka sauke tukunyar, sai an zuba wa makota bukatunsu sannan a raba wa iyali a gida. Ma darra jarun li ujawiruhu alla yakuna li baitihi situ. Yace wallahi dan babu labule a gidan makocina da nike makotaka da shi, hakan ba zai cutar da shi da komai ba, dan ni ba zan taba cutar da shi in kalli gidansa. Mun gane jama'a? Bal inna ahlal jahiliyyati yatarafa'una an nazari ila maharimil jiran. Kai jahiliya ma, mutanen jahiliya, larabawan jahiliya suna ganin sun wuce su tsaya suna kallon matan makota. Wannan kaskanci ne da ba za su ɗauke shi ba. Wa yarawna dhalika tarafu'a min al-mahamid allati yufakhiruna biha. Kuma wannan daga kai da jin Matan makota ba za a kalle su ba, suna ganin wannan wani abu ne da yake abin burgewa wanda suke alfahari da shi. قال أن ترك أم شداد يجي وأغض طرفي ما بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها. Yace in dai makociyata ta fito haka nan na kan rufe gari har sai makociyata ta shige inda za ta shiga, sannan daga kaina daga ido. An gani? Wa abu wa hadha ma tayassara taqyiduhu min mazahir su'il khuluq. Malamin ce wannan shine abin da Allah ya sauƙaƙe aka rubuta aka tattara su, ga sunan guda 36 ko, wanda a ƙarƙashin su kuma akwai wasu masu yawan gaske, akwai kuma wasu ma waɗanda ba a kawo ba. Wannan dai an kawo mana su, Allah ya saka wa malam da alkhairi, an kawo mana su dan waɗannan ɗin in muka gyara, to ina fatan sauran ma in Allah ya yarda sun gyara. Kuma a nan ɗin za mu kwana. Gaba ta gaba ita ce asbabu su'il khuluq, amma za mu kwana a nan insha Allah. Abinda muka karanta zan daidai, Allah ya tara mu, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe, ya nuna min inda daidai din yake, ya taimake ni ya bani ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.